السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 21 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Yau mun dawo kal'ada tun rannan Muktasar Khalili, sai dai sharhin Ashalul Madarik. Za mu tashi shafi na 15, sai dai juz'i na biyu ne. Shafi 15, ba juz'i ba biyu ba, juz'i na shida kenan ko. Al-mujalladu sadisu, shafi 15. Kila maza ya ga wurin? Alhamdulillah. Ana maganan tattalin arziki a gwamnatin musulunci. Zakka ɗaya ne daga cikin hanyoyin da za a bi a riƙe gwamnatin musulunci. To, mun yi matanin, muka zo muka ɓantari ta'arifin Ramadan, ta ce da wa aka haɗa ta tada mu, ita kuma ta wuce Ramadan ɗin mun dawo. Saboda kana shafi 15 sai mu tashi, matashi yanda za mu tashi a kai fil ma'alufati zakatu. Wannan matashiya ce. Zakatu kenan fil ma'alufa. Ana ba da zakka a cikin dabbobin da ake kiyo. An turke su ake cewa, ba sa zuwa ko'ina, ana ciyar da su, ana shayar da su don wata manufa. To wayannan dabbobi su ma ana cire musu zakka. Qala al-musannifu, ma'ana mai muktasar kenan, wa in ma'alufatan wa amilatan. Manya ya gama magana. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. An gama sai ka jahilai na cewa ba aya ba hadisi, ce Allah sarki, baka san ayan ba ne ba, baka san hadisin ba ne ba, yasa ka faɗi wannan magana. Wannan mubalaga kai da jin hatta a cikin magana akwai raddi. Wanda ya san shi ya san shi. Kai za a cire zakka ko da wanda ake kiwo a gida ko wanda ake aiki da su. Shi kenan mai sharhi ce to kun san wannan ya don kalma uku ko huɗu ko biyar, ga wawu, ga in, ga ma'alufa, ga wawu, ga ja amila. Kamar da bibiya kalma biyu ce. Balaga huna, a nan mai littafi ya yi mubalaga bi zikiril ma'lufa, Da ambaton waɗanda ake turke su, ake kiwon su a gida. Allati tuqabilu sa'ima, wanda suke su ne kishiyoyin sa'imai. Sa'imai waɗanda ake kora a daji, ake kiwon su a daji. Don almutabadaru wadda ce maka ai waɗanda aka turke a gida ba a cire musu zakka. Ai shanun da ake huɗa da su ba a cire musu zakka. To ko da su kai dai in ba su kai nisabi ba, ba za a cire ba. Amma har mutum na da shanun da sun kai nisabi, labudda saniyar ka ta kai 30 sai ka cire zakka. Saboda haka nan ya ce wal ma'lufa ya iyo yan koyo ne ma'lufa allati tustakhdamu fiha ma'lufa haka yake, sai ya fassara kaman amila wanda ake amfani da su fil harfi a gona, aw saƙai aw hamlin. Amma nan amila ya fassara, ba ma'lufa ba. Amila ita ce wanda ake amfani da ita a gona, a yi huɗa, ana shayar da ruwa da su, suna jan keke. Aw hamli afqal hatta la yutawahhamu bi anna zakata, har kada wani ya kawo wahami fin ni'ami sa'ima, cikin dabbobi da suke kiwo wahada ce zakka, wanda suke tafiya su ci a dajin gwamnati, a gonakan mutane, su ci ciyawar al'umma a gonakan mutane, su sha ruwan daji, su sha ko bohol kake ba su. Liwurudil khabari, saboda zuwan hadisi bidhalika. Yawwa, idan an zango kaga nan ne inda ake da ma'alufa. Don wani shanun sannan da zango in ka je ka ce nawa nawa, wannan ke ba na sayarwa ne. Ba yanzu zai sayar ba, sai sun yi ƙiba, sai dab da sallah. Wani sallah ma ce ba zai sayar ba, shanunsa ya kiwata su, ya kiwata su, Legas zai kai. Ko kuma a'a, ya kiwata su kawai saboda akwai Alhaji wane, in zai sai sa wurinsa yake zuwa. General wane, wane ne wane, to shi akwai inda suke zuwa suna sayan dabbobi to don haka ya kiwata su bula bula. To in dai suka kai 30, labudda daga cire musu zakka. Wal haqqu, gaskiyar magana, anna taqayida bis sa'ima, da aka ce sa'ima kaman za a cire zakka a dabbobi as-sa'ima ba kaidi ba ne. Fi hadithin, wani ya ce ai akwai hadisi fi sa'imatil ganami idza balagat 40 shata. Sa'imatul ganami, masu kiyo sama wanda sama a tura su su tafi su yi kiwo da kansu na dabbobi, tumakai ko awakai, in sun ka kai 40 to za a ba da rago. Fi sa'imatil ganami idza balagat 40 shatan. Kaga nan mafahumul mukhalafa, kaga gairu sa'ima ba za a cire musu ba kenan. To bai da mafahumul mukhalafa. Don akwai matsaloli da yawa masu zuwa ba su da wannan mafahumin. Ja'a alal galibi, galibanin dabbobi kiwon su ake, sakin su ake a kiwato su a daji, shine dabbobin da suka fi, amma waɗanda ake ɗaurewa ‘yan kaɗan ne fi mawashil arab. Ai hatta na hannu, tunda zaka iske mutum ɗaya da saniya 1000, 2000, a ina zai ɗaure ta? To da kiwon ta ake. Illa an ware gainako gainako, sai a baka saniya 100, wancan 100, za ga mutum yana da gainakai sun kai 10 ko sun kai 20. To kowanne garke ya tasan ma 100. To kaga irin wayannan a ina za a kiwata, ina za a ɗaure su? Wannan sai daji. Kuma sannan akwai mutane kan yi dabara su sai dajin. To yanzu sayan dajin nan sai a hankali.
Su makiyaya ba su yi wayan tun da cutarsu ake ba, da suna da dubaran ta kai dubara, wayo ake ƙwace masa kuɗi, sai su nemi lauyoyi, su sai daji, a yi musu takarda. To saboda haka nan lauyan nan yana nan, duk ran da wani leko ya ce kaza kaza, ya ce bi su inda za a je, a je a gama turancin ya dawo, ka ci gaba da harkanka, kana zaune abin ka wuri guda. Don ba ka sai ka saya wasu su kore ka, ko ka saya wasu yi menene. To akwai kuma inda za a waye gari a yi aran gama a faɗo maku. Nan komai lauyanka da kai da lauyan duka gaba ɗaya ji muku za a yi kuka tsaya. Kuma aka kore shanu nan ba mai maidawa, sai dai ka ta asara. To ka kuma ce ka zauna ana, an ka ji rikici ya kaure ka koma can, in ka ji bala'i ya kaure ka koma can. Kaga ai janararoli ai suna da gonakan da suke sai su zuba shanun su ba mai taɓa musu. Ba taɓa. Amma talaka a Najeriya sai a hankali. Amma in ban da wanda haka ba za a sayan gonakan, za a yi menene, duk inda ka je a ce muku baƙi, a ce muku wane ne, a ce muku wane ne, to sai a hankali. Saboda haka nan wannan bai da ƙaidi. Ya ce maka ainihin wannan ƙaidi baya aiki. Masu kiyo. Fa huwa li bayanil waqi. Bayani ne ga abin da ya fi aukuwa, mafi yawancin dabbobin da ake kiwo, ake da su na kiyo ne. Wala mafhuma lahu. Wa huwa nadhiru qawlihi ta'ala, wa raba'ibukum allati fi hujurikum. An haram cikin matan da aka haramta muku ku aura, akwai agololi, ‘ya'yan matanku da suke a gabanku. Ai ka gani, ko ba ta gabansa ba zai aure ta ba. ‘Yar matar mutum ta haramta, tana gidan shi ko ba ta gidan shi. An faɗi gidan shi ne, agolarka wacce take zaune a gidanka haram ne ka aure ta, to ko ba ta gidanka, mafi yawancin agola ne tana gidanka, shi ne yafi yawa. Da haka nan sai maganan ta zo da sigar al'ada, amma ba ƙaidi ba ne ba. ‘Yar mata ta haramta ga mutum a duk inda take, sawa'un tana gidan shi ko ba ta gidan shi. Mutum ba zai amfani da wannan ya ce to ai raba'ibukum allati fi hujurikum hadhihi laysat bihajari bal hiya fi baiti abiha walau kana kadhalika. Yau da kana fa innaha tahrumu walau lam takun fil hajri. To haka dabbobin nan suke, sa'ima ko da ba sa'ima ba dole a cire musu zakka. Wancan da aka je sa'imatil ganami kaza wa kaza, wannan shi ifi yawan aukuwa, shi aka sani, shi ne mutabadar. Wannan kaga mazhabar Maliku ita ce mazhaba, ita ce ilimi tsayayye tabbatacce. Wa qala Malik rahimahullah fil ibilin nawadihi, haka raƙuman da ake ɗebo ruwa da su, za a cire musu zakka. Tunda idan bazar kaka ta yi, ta wuce, rani ya fara, da kuma za su tafi su ma rindi, za su tashi. Saboda haka geelooɗi ma, ɓe geelooɗi ma e ɓe rinda. An gane, eh? Oh, an gane. To ya ce, ai Hausan kenan, wannan bai da wata Hausan ba wannan. Saboda haka nan, raƙuma ma, masu raƙuma suna tashi kamar yadda masu shanu suke tashi. To dattijo sai a bar masa raƙumi biyu ko raƙumi uku. Ɗaya ya sha nono, ɗaya ya dinga ɗauko masa kaya, ɗaya ya ci gaba da harkoki da su, a bar masa ‘'yan guda uku ko ‘yan guda huɗu a gida, ko ‘yan guda biyar. To wa'innan raƙuma zai cire musu zakka. Ba zai ce ba su kai zakka ba. Wancan ko sun tafi kiwonsu. Illa lokacin da suka tashi yayewa, sai su zo su kwashe wa'innan, a sake zaɓen wasu a bar masa. Kamar yadda akan yi a shanu. Za ka tadda mutum yana da saniya ta kai 1000, amma a gidansa ba ka fi ka samu guda biyu ko guda uku.
Amma galiba dai za ka tara masu nono ne, masu 'ya'ya ne. Nan zai ci abinci, nan za a yi cefane, nan za a yi wane ne wannan nono. To saboda ka annawadihu galibanin an fi ɗaukan ruwa da su, to haka. Wal baqari sawani, haka shanu da ake jan ruwa da su. Ana jan ruwa da shanu, amma su suka san yadda suke yi. Wa baqaril harfi, haka shanun huɗa. Duk in sun kai nisabi za a cire musu zakka. Sai za ka ji an ce wannan na da garma ta kai 20. Kaga shanunsa 40 kenan. Garma 10, shanu 20 kenan. Garma me yake da suna 20 shine wajen saniya 40 kenan. Garma garma. To wayannan kaga in shekara ta cika za a cire musu zakka. Wa baqaril harsi. Yace inni ara, Maliku Allah ji kansa, ara an yu'khadha min zalika kulli idza wajabat fihi sadaqa, in zakat ta wajaba a cikinsa. Wa aujaba ulama'una rahimahumullah az-zakata fil ma'lufa. Malamanmu Allah ji kansu sun wajabtar da zakka dabbobi masu aikin wanda ke kiwon su a gida, ana kawo musu alafu, wal amilatu, li umumi qawlihi alayhi salatu wassalam fi kulli khamsin shatu. Duk raƙuma biyar ana ba da akuya ko tunkiya ko a ce rago. Wa yu'ayyidu hadha, na ƙarfafa wannan magana, amalu ahlil Madina. Don a birnin Madina haka ake, akwai makiyaya damfare a Madina, akwai manoma damfare a Madina, akwai 'yan kasuwa jibge a Madina. Nan garin da annabi zauna haka suke, kaga kuwa ba za su canza yadda annabi ya nuna musu ba. Sun taso suna abunsu, annabi ya gansu ya bar su a kai, da umarnin manzon Allah suke ciki, suke aiki. To da haka suke aikata, suna cire zakka a dabbobin da ake kiwo a gida da ake kiwo da dabbobin da suke aiki, suke huɗa. To wancan magana ta ƙare, kalma guda biyu ko? Me aka ce? Wa in ma'alufatan aw amilatan. Kalli sakin layi nawa, wajen uku akan kalma biyu. Eh. Sai kuma me za ka tambaya ciki? Shin ba na bai bayani a wurin kana ina? Eh ko a'a, na yi magana wurin ko ban yi ba? To sai ka riƙe bayanin da na yi. Ka san ba abin da ya fi wahala a duniya a ce ma kai abu a ce maimaita shi. Sai ka riƙe wanda na gaya maka. Ba zan koma baya ba. Zakatu sigaril ganami. Zakkar ƙananan 'ya'yan awaki. Ƙanana ƙananan 'ya'yan awaki su ma ana cire masu zakka. Tunda aka cire wa ganamu, za a cire wa shanu ma. Za a cire wa raƙuma ma. Wannan shine babin. Gabaki ɗaya a babin kalma ɗaya aka samu. Qala al-musannifu wa nitajan. Ya gama magana. Ya za a cire musu. Ya gama magana. Na isa ke ta ai ba kowa ke iya karatun fikihu ba. Sai mai ƙwaƙwalwa ta musamman. Shi sa ka je irin wannan ne ka je za ka karanta shari'a. A sai ya ce kai, shari'a ba ta dace da kai ba. Tafi zane zane. Duk ba za ka yi ba. An je wannan baka yi wannan ba ya ce a kai ka huta kanka yaro, tafi zane. Ka je ka auna ƙasa, ka san nauyin ƙasa kaza, je ka aika nemi au ka auna dutse, shi zai fi ma daga nan har doctorate degree ka kai shi a can haka. Amma law ba naka ba ne ba.
Ƙwaƙwalwarka ba za ta iya karatun law ba. In kuma ka ba su cin hanci ka ci gaba da yi, kana wahalar da kanka ne. Amma tun farko sun baka shawara. Saboda ka fi wannan fiƙihu ne zallansa, law ne madararsa. Law ne madararsa. Sai yasa za ka ga sai ka ji littafi kaman bai da kan gado. Nan ko gadon ne kan yake da shi har yayi yawa. Wani tajan da ƴaƴaye. Kaga dole ya ne me za a yi da ƴaƴayen nan, wa ƴaƴan waye tukuna, duk wani nitaju. Duk wasu ƴaƴaye da aka haifa za a cire masu zakka. To ya za a cire wa zakka? Oho, ya rage naku. Iyayen mutuwa suka yi, a'a aihuwa suka yi da yawa, menene? Oho dai ƴaƴa. Haza mubalaga. Almana anna sigar alganami, ƙananun ƴaƴan awaki, tuzakka ala hauli ummahatiha, sai a cire musu zakka gini akan shekarun uwayen. Tunda uwayen sun shekara, sun yi dab da shekara, abun da ya same su ya same su, to kaga za a cire wa ƴaƴan. Ko irin masifan da ake ciki yanzu, haka zo tunda ƴaƴan galiba ne a gida ake barin su, ba tafiya da su kiwo. Don za ka ga inda shanun suka kai shanun, sai ka ga an bar ƴaƴa sun fi 50 a gida. Sun hayayyafa barkatai, sun fi 50 a gida. To can ko da ka wuce da shanun nan matsiyata suka kore. To kaga wannan ƴaƴan ya za a yi? Kaga dole a cire musu zakka. Sai dai bayani zai zo, kada ka dinga tambaye ka wahalar da kanka, ka bata kanka kwakwalwar kanka. Cewar to yanzu ɗan ƙaramin za a cire? A'a, dole ka nemo mai shekarun da ake nema. Tun da shari'a ya shekara kaza musinna take nema ko kuma ijilu. To dole ka sai da wannan ka samo ijilu. Dole ka nemo musinna. Idan ko dabbo awaki ne ko tumaki, dole ka nemo jaza'a. Sai ka je ka sayo tun da awakanka ‘ya'yan sun kai 40, labudda ka sayo jaza'a ka kawo. To wannan ma ba ma sai an gaya maka ba, a fiƙihu a ƙwaƙwalwa ka san tun da an ce a cire ‘ya'ya, ba a ce komai ba, ka san tabbas ba a ‘ya'yan za a cire ba. Kamar wannan. Mu je ga inda malam yi bayani ita almana anna sigar alganami, ƙananun awakai, ‘ya'yaye kenan. To zakka, ana cire musu zakka ala hauli ummahatiha. Na wuce wannan. Wato dammu, ana tattaro su fi hisabin nisabi ilaiha. Wa tatajalla mas'ala bi wuduhin, mas'alan na fitowa sarari ƙarara fi surataini attaliyataini. Tunda yanzu mutane ƙwaƙwalwa babu, sai an buga masa misali, amma da an ba wani ta jama'a ya wadatar. Na ɗaya, idza matatil ummahat masalan, wa kana nitaju ani yushakkilu bi mufradihi nisaban. Idza matatil, idan uwayen suka mutu misali, wa kana nitaju, ƴaƴayen, yushakkilu sun kai adadi nisaban bi mufradihi, fa innahu tajibu fihi zakatu bi hawli al ummahat. Wanne ciwo ne fi kashe shanu? Bor. Kai, babu wanda ya Buhari. Eh? Bulda. Burja. Burja, to ɗum woni ɗum? To shi faɗa mana dai da Hausa, menene ya ciwon yake? Abun nan kenan, ƙazuwa mai ƙaiƙayi. Eh. Eh? Ta fi sauƙi, boro ya fi ta. Oh, huhu ko? Shi ma yana kisa.
Garken gaba ɗaya. In ba an yi maza an samo kansa ba. Ko ma bai da magani. Ko rigakafi ko? Kafin ciwon ya ƙaraso. In an ji labari ga ciwon huhu can kuma ana ɗaukan shi. To, kaga ya tika bil akhbari. Ka gani, to kaga irin wannan ciwon aka zo, kaga kila a daji ya karɓe ya harbe su, sai ga yan ƙanana su kuma ba su samu, kaga za a same su da yawa. Nan lokacin za a fara tambaya, mallam gafarta mallam, shanu na duka sun mutu sai ƙanana ƙanana, yaya labarin zakka? Kai shuru. Ya ce kai ka bi ƙananan, ai shekarun uwayen za a kalla. Haza wahid. Na biyu, idza matat ba'd al-ummahati, in wasu uwayen suka mutu, wa baqiya minha ma'an nitaji, wasu suka ragu tare da ƴaƴaye sun kai nisabi, sai a cire. Fa yajibu dhammuhu, lalle sai a haɗa ƴaƴan nan ilaiha, ilal ummahati kenan, li takmilatin nisabi, don su cika nisabi, wa ikhrajin zakati. To kaga wannan abu zai auku ta siffa guda biyu, tunda aka samu guda biyu za a samu ta uku ma, za a samu ta huɗu, amma wannan ya zama ki. Qala Maliku rahimahullah, idza kanatil ganamu, in awakai suka kasance ko tumakai, kulluha qad jurribat aw zatu ko duk sun yi kazuwa kenan, aw zatu awari, ko masu ido ɗaya ne, aw sakhalin, ko duk suka zama yayaye. Kaga ai na farko ba a cire mai jarabu, na biyu ba a cire mai ido ɗaya sai cikakkiya, na uku ba a cire ɗa ƙarami. To amma yanzu duk awakin suka zama imma jarrabai, imma awarai, wa imma sakhalai, aw kanatil baqaru ajaji, ko shanun duk suka zama ‘yan maruƙa kulluha, wal ibilu raƙuma suka zama fuslanan kulluha. ‘Ya'yan raƙuma wancan maruƙa, ‘ya'yan raƙuma ne har yanzu ba mu samo suna mai daɗi ba. Menene akwai kwanakin can wani ya kawo me asaka ko me? A ƙanana kai, taguwa ƙatuwa ce. Asakai nan dai aka yi ta ga Hausan nan ba karɓaɓɓiya ce ba, yi za mu kamanta. Ku kawo mata wani mai sauƙi Hausa mu dinga yi. Amma masa kai dala kai shiru idan ka ga raƙuma. Ina ‘yan Nijar. Wannan tare muke bai da raƙumi ko ɗaya, yadda muke jin raƙumi tsoron shi ma tsoron shi ke ji. Ko ka iya hawa? Ba ka iya ba. Ko san Isa ma fi ka? A Isa ya fi ka. Tun da ran nan da aka kawo ta wanda za su laye da ita sai da yau. To abin nan ha duka ma dai babu ya duk yan abun nan ne. Me to kake kafa masa? Ba su da sunan ƙananan nan duk ɗaya ne, ka daina zuga su. Ba su fi ba Kano mun fi su. Yanzu da ranin nan in ka je ka fara ganin raƙuma a wajenmu. Amma su kuma mallaka nasu mulkin su ne. A nan dai Kano a garinmu ban taɓa ganin mai raƙumi ba. Amma akwai raƙuma. Zuwa suke yi. Su ci kurna su ci gawo. To fuslana sunan su da 'ya'yan. Babu shakka wani ya gaya mana sunan 'ya'yan. Eh? Eh? Eh. Asaka ko? To ai kuma naka ta'arifi ya rikitar. Wanda bai kai a ɗora masa kaya ba ashe ya wuce ɗan maraƙi. Aha, to ɗan maraƙi wanda ba a huɗa da shi. Shi ɗan maraƙi ko?
Wanda bai kai a huda masa hanci a yi huɗa da shi ba. Ismuhu dan maraƙi. To shi ma wancan ɗin haka, in ba a samu wata Hausa ba sai a riƙe wannan. In kuma aka samu wata a yanzu. Me da wancan eh mai ta shanu kenan ko? Eh. Wa fi adadi kulli sinfi, haka adadin kowane ɓangare minha ma tajibu fihi zakatu. Na shanu daban, awakai, tumakai daban, raƙuma daban. Kullifa wato ainihin fi kulli wa fi adadi kulli sinfin minha ma tajibu fihi zakatu. Adadi ya kai abin da za a cire zakka. To shi da aka ce kullifa rabbuha, sai a ce mai su ya nemo an yi shtariya ma yujzihi. Kaga nan ba ka huta da tambaya ba? Abinda za ka tambayan gashi nan amsan ta same ka. To za a cire zakkan ɗan ƙaramin, eh za a cire wannan ce, to ka hutar da kanka. Shi wannan malamin sa ya faɗo shi. Wal aslu fi hadha, asali a wannan magana fi'il Umar radiyallahu anhu. Faqad ba'atha Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi musaddiqan ala Ta'ifa, ya tattaro zakka a Ta'ifa. Fakana yu'iddu alaihim as-sakhala, yana ƙirga masa ƙanana ƙananan ‘ya'ya, tunda as-sakhala ‘ya'yan awakai ne, ‘ya'yan tumakai suna ake ce musu as-sakhala. Su ma ‘ya'yan awakai, ‘ya'yan tumakai ba su da suna ko? Eh? Tasganya ko? Wannan sunan ba karɓaɓɓe ne ba, sai dai babu yadda za a yi a kore don ba wani. Ha, to menene ‘yan dalo, dalo ne ko me? Eh? Ka ba ƙananan shanu ne ba, awakai ne da tumakai ake samu. Eh, a awakai ne a tumakai. Yawwa, ba ta taɓa haihuwa ba, to ai ta zama makekiya, to wannan ya ce tana da gwal-dagwal. Ma da su ne Sokoto, me su ne? Eh? Ha, burguma ai irin katon yan awakan nan ne da ciki. Masu zama a gida ne, ba sa zuwa yawo. Ha, to amma wannan ai ƴan ƙanana ne, suna da rana ce ma take hana a fitar da su, an rufe su a ɗaki. Ba su kai burguma ba. Ku dai nemo. ‘Yan maruƙa dai wannan ya samu, ‘yan maruƙa. Za a tare su shanun su tafi. Su ma wayannan awakai haka za a kakkama su idan kafin a saki awaki su yi ta ihu. Ba za a sake su ba sai awakan sun yi nisa. Ala ayyati halin ba zai cutar da mu komai ba, mun riga mun san ‘ya'yan awaki. Falamma qadima Umar, falamma qadima ala Umar, shi waye kenan? Eh? Sufyan. Yazo wajen Umar, zakara lahu zalika. Wa qala Umar na'am. Ta'uddu alaihim as-sakhala, ka ƙirga musu da ‘yan ƙanana ƙananan ‘ya'yan. Yu'addu harra'i, mai kiwo zai ƙirga su, wala ta'khudha, ba za ka karɓa ta ba. A girga masa da ita kuma ba za ka karɓe ta ba. Wa qala li amilihi al-akhar, ice wa wani mai aikin sa alal basara, wa huwa Sufyan ibn Malik shi ma. Fa uddaha, ka ƙirga su ai as-sakhala, wa in ja'a biha ar-ra'i yahmiluha, ko da ra'i ya zo yana rungume da shi ala katifaihi. Ba kuma manta in za mu je gadan nan za ka ga masu kiwon na suna ɗauke da 'ya'ya. In yi shanu ne wani na ɗauke da ɗan shan duk ya yi masa yawu. ‘Yan ƙanana ƙanana ya rataya su kaman jaka. To ko da wa'annan za a ƙirga musu, gashi yana ɗauke da ita, ya ƙirga ɗaya ɗaya biyu uku har zuwa gada kaza. Yani ya bi sababi sigariha. Wa hiya la tastati'ul mashya li'annaha hadithatul wilada.
Shikenan nan dai sigarul ganami, ko a ce zakatu sigaril ganami. Shine sai na ce aka ce wani taja mai muktasar ɗin ya gaba. Ba shi ne aka ce za a je a sayo ba? Kana ina naka littafi? Kalli ba gashi nan ba a saki layi na sama aka ce wa fi adadiha kullu sinfin minha ma tajibu fihi zakatu kullifa rabbuha. Sai a ɗora wa Haruna an yashtariya ma yujzi'u. Ina kake? To, eh? Daga nan dole ka je ka sayo ka kawo. Ina an huta ma bai ma da akuyan tsoron ma akuyan yake. La zakata fil haji. Babu zakka a barbaran yanyawa. Hajino shine barbaran yanyawa ake ce masa. Ya Hausan dai yayi, amma kuma dai haka maganan take. Su wane ne barbaran? Qala al-musannifu la minha wa min al-wahshi. Ba a cire zakka daga dabbar gida da dabbar daji. Barewa ya barbari akuyar gida. Kaga ɗan zai zo tsololo. Akuyan gida baya tsoro sosai, gashi kuma ɗan barewa baya gudu da yawa. To kaga me ake ce wannan? Barbaran yin yawa, eh? Shi ne barbaran yin yawa. Ma'ana ya gaure ba ana ce ƙabilu barbaran yin yawa ba, saboda da ƙabila kaza da ƙabila kaza suka gauraye, suka gauraye. Ma'ana hadhihi al-mas'ala anna nitajal mutawalladi, ɗan da ya haifu min al-ganamil insiyyati, daga awakin gida, wa min al-hayawanil mutawahhishi, daga awakan daji masu tsoro, bi an darabat fuhulu zaba'i, inda mazajen bareyi ya barbari masalan inasal ma'izi, ta mata akuya. Kaga za ta yi ciki a gida, za ta girma a gida, za ta aihu a gida. Awil aksi, ai ko aka su bai kawo. Shi ɗan gidan ya barbari na daji, ba zai zauna ba, daji zai shiga. Sai dai kila ko yi nauyi ya kasa gudu, ya kasa wane ne saboda gadon uban. Amma dai na farko ɗaya mutabadaru. Aw fuhulu baqarin, ko bijimai na shanu alwahashi, bijimin saniyan daji ya barbari fi inathil baqari al-insiyyati aw aksihi, shine ake ce masa da Larabci alhajinu. La tajibu fihi zakka. In za a ƙirga zakka, ba za a ƙirga da wannan mai kama da barewa barewa ba, wannan saniya mai kama da ɓauna ɓauna kuma ba ɓaura ba, ba a kirgawa da ita. Wal illatu fi dhalika adamu tahaqquqi dukhuli hadha an-naw, rashin tabbatar da shigan wannan ɓangare minan nitaji tahta jinsi bahimatil an'ami, ƙarƙashin jinsin dabbobin gida. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallama min hadisi Anas radiyallahu anhu, la yukhraju fi sadaqati harimatu. Ba a cire tsohuwa cikin zakka. Allahu tayyib wala yaqbalu illa tayyiban. Wala zatu awarin, ba a cire mai ido ɗaya harara garke. Wala taisun, ba a ɗaukan taisu. Wannan taisu ɗin zai ɗauki wata fassara. Mu dai abin da muke fassara taisu bunsuru. Wattaisu ice huwa zakaru min azzabai. Kun ji kuma inda aka bulla. Namiji daga bareyi kenan, wal ma'azi.
Wal wu'uli da gonkaye idza ata alaiha sana. Shikenan wannan an gama. Ha? Ha? Dabbobi.
Ana yin su da yawa wurin ana saida su.
Eh, wannan kaga duk na gida ne. Kaga akuya ta gida ce, tunkiya ta gida ce. Amma wancan na daji, wannan kuma ta gida ce. Alaƙa a tsakaninsu ta daɗe ba sa tare. Saboda kana wannan don an ɗauki wannan an yi wannan duka suna nan jinsi ne. Eh. Suka ci baya dai. Yau. Gongi akuya akuya. To, yan wancan shi ma na daji ai kaga masanu'i ne. Kaga an sarrafa shi ya zama na gida. Shi an anasta shi, an gidantar da shi. Amma shi ko wancan bai gidantu ba. Tunda ina nan a ɗabi'arsa ba a maishe shi gida ba, wannan ko an aikata shi, an sarrafa shi. Da saboda haka, ko kuma a ƙyale abun a ce Allahu a'lamu to. Mutum ya kiyaye irin wannan abun ma kansa. Saboda haka nan shi ni ma sai in tattara ko Allahu a'lam. Ya rage wa wanda ya yi. Ya rage wanda ya je ya sayo kuma ya koma can tsakaninsa da Allah. Almashiyatu aljadidatu wazzakatu, sababbin dabbobi da zakka. Qala al-musannifu wa dummatil fa'idatu lahu wa in qabala hawlihi bi yawmin la aqal. Idan aka samu fa'ida ana haɗa sa da dabbobin gida in sun kai zakka. Kana da shanunka sun kai zakka sai ka samu fa'ida. Kana da awakanka sun kai zakka sai ka samu fa'ida. Kana da shanunka sun kai zakka sai ka je ka sayo wasu shanu da yawa ka zuba. Kaga wannan ya saɓa daga fa'ida zalla kamar yadda muka karanta. Wanda fa'ida zalla in ka samu sai ta shekara. To amma ka lura sun kai shekara sai ka samu a wannan shekaran ka samu dabbobi, to dole ka haɗa su da waɗancan ka cire musu zakka. Dan kada mu je a dawo da mu baya. Wanda ake cewa sai ya shekara, to ko shi ne zalla aka samu ba komai tare da shi wanda kai zakka. To shi ta wannan fa'idan ta gado ne ko kyauta ne ko wane ne ne, to ai kaga wannan sai ita ce ake ce sai ta shekara. Amma wannan dummatil fa'idatu lahu, wata fa'ida da ya sama, kaga a nan ‘ya'ya na shigowa ciki, wanda aka sayo na shigowa ciki, na gado na sayowa na shigowa ciki. Wa in qabla hawlihi bi yawmi, ko da da kwana ɗaya ne kafin shekarar ta cika. La aqalla, banda wanda suka ƙaru ɗin awoyi ne akai suka ƙaru. Ad-damiru fi qawlihi wa dummat wa qawluhu lahu a'idun ala nisabi. Wannan zai koma nisabi. Wal ma'ana anna man kana lahu mashiya, mutumin duk da ke da dabbobi, thumma afada mashiyatan ukhra, sai ya samo wasu dabbobi bishira'i aw hibati aw irthin, su ne hanyoyin samun dabbobi. Fa innaha tudammu ila ma bi yadil malik, tunda abin da ke hannunsa ya kai zakka min al mashiyati idza kanat al ula nisaban, ya sake tabbata in dai wannan ta farko ta hannunsa ta kai nisabi, to ya samu waɗannan a shekara dole ya haɗa su.
Wa yuzakkil jami, sai i zakkan gaba ɗaya bi haulil ula. Shi ne fa'ida ne ai. An ce maka mutum zai zauna kaman ka ba kuɗi. Ko ka ɗauke ka dinga fassara kanka da ka fassara mutane da kai. Da yanzu kaga ko kuɗin kaza baka da shi. Kaza ba na an ce za su yi layya ko kaza su zo su yanka. Ina jin babu, to sai da wani can daga wani gari kawo musu raƙumi, ce to ga raƙumi. In kana da kuɗi za ka je yau rana ɗaya ka sayo saniya 50, saniya 100 ka kawo. To in dai kana da shanu sai ka haɗa, ta fa'ida ce. Yanzu kaga kamar ni inda sai da masara ta ta fuloti. To sai dai yanzu ni mushkilan shanun da nake da su ba su kai zakka ba. Wannan shine matsalan kawai. Akwai shanun da nake da su ba su kai zakka ba. Yanzu in na sayar da masarar fuloti na sayo shanu ko na sayo awakai, in na haɗa ba zan cire zakka ba su shekara ba. Ka gane? Da ƙyar da hasada da komai. To ya za ka yi? Baya da. Dole to ya zai gane? Yi wani lokaci talauci na hana gane karatu. To, ka gana maganar kyauta ce an baka kyautar da safe, to ya za a baki kyautar da safe? Suna badawa a da. Bayan Allah na da yanzu in kaga yan siyasa ne ke wannan kyautar, in kaga yan siyasa na ba maroƙa sai a ba mutum miliyan 100. Ko kila fiye ma. Tunda an ce wai wani ba zai wani malami ne ya zo ya gaishe ni, ya zo yana ta zage-zage. Na ce me ya faru ne malam, wai taɓo ka? Ya ce wai mawaƙin nan wane zai je Jos yi waƙa, aka ce ba zai je ba shi sai dai an zo da jirgin sama kuma sai an ajiye masa miliyan 20. Wani ɗan siyasa da yake so ya je Jos yi masa waƙar da zai ci zaɓe. A dinga sawa, ce to yanzu a ajiye masa miliyan 100 a gida tukuna, sannan a kawo jirgi in yi waƙan, saboda a hanya akwai 'yan kidnappers. Ya yi waƙan ya gama a ɗauko shi a jirgi a dawo da shi. Kaga nan in an tara abin da aka bashi ai miliyan 100 zai kai. To kaga in an cewa in ka zauna kana a masallaci na kana aka ba mutum zakka ga fa'ida ya samu wata kyautar da ta kai zakka, ce wacce kyautar ce za ta kai zakka? Zakkan nan ana faɗi a masallaci miliyan wai 19. Miliyan 19 kafin ka cire zakka, to ina za ka samu wayannan kuɗi? Ka ma taɓa ganin su? Kila ma baka taɓa ganin wanda ya mallaki miliyan 19 ba. Babu, to ai ba ma kuɗin. Ba ma kuɗin su wancin masu kuɗin ba sa shigowa cikin jama'a. Ba sa shigowa. Shi yasa kaga Abdulsalam ka bai san su ba. Ina mamaki mutum ya je awaki har su kai zakka. Ya sayo akuya 30, nawa ne 40 kai ko shanu ne 30. Ashara bi qawlihi wa in qabala hawlihi, ko da kafin shekararsa ne bi yaumin za a haɗa su. Tun dai da wannan fa'idan da ya samu ina da dukiyar da ta kai zakka, ya haɗe ta yi cire mata zakka kawai.
Wannan ana nufin sai wanda ya kai misalin zakkan sannan ya samu daga
Shi ne aka yi ta faɗi, aka yi ta faɗi, Allah ji gai ga za ka shiga ruɗamin su.
Yanzu idan misali
In ba ka da shi ba za ka cire masa zakka ba.
nake cewa da aka ba shi wannan fa'ida bai haɗa su sun kai misalin zakka.
Ba za a cire ba tun da yanzu ya same su. An ce sai yana da su sun kai zakka. Na ruwan shayi shi ne baban Abdulsalam. Duk suka taru da ɗan da uban. Sai kana da su gashi sun kai zakka. To sannan kuma ka samu wata fa'ida ta kai zakka, ta wuce zakka, ta yi wane ne, haɗo ta da dukiyarka gaba ɗaya ka cire zakka shekarar da ɗan auki auki.
Annahu tajibu zakatu fil mashiyati, zakka na wajaba a awakai allati dhammat laha fa'idatuha, wanda aka ƙara mata fa'idanta. Hatta walau kana zamanu dammiha, kai ko da ya zama lokacin da ake tara ta qabla al-hawli bi yawmin aw aqall, kuma bai kai wunin ba. Fala atibara li muddatil indimami. Abinda ake lura, ba a la'akari da daɗewan dabbobin a hannun mai dabbobi. Ba lura da daɗewansu. A koyaushe ka samu dabbobin nan, to zaka, in dai kana da sun kai zakka, to zaka haɗa su. Au qasariha, ko rashin daɗewa minha. Isa huna isa aka ce walau biyau. Wa innamal i'tibaru, abun la'akari, bin nisabi. Nisabi sun kai nisabi abin da ke hannunka. In tawaffarat fil ula. Gashi na Alhaji Bature. In dai na farkon nan sun kai zakka, to shikenan, waɗanda duk suka zo za a haɗa da su. In kuma ba su kai zakka ba, za a haɗa da su ba. Wa innamal i'tibaru bin nisabi, wanda kake da su ɗin nan sun kai zakka. In tawaffara a fil ula. Wa ashara bi qawlihi la li aqalla ila annahu la tadammu fa'idatul ni'ami, ba a haɗa fa'idan dabbobi ila ma biyadil maliki, ga abin da ke hannun mai mulkin, min mashiyatin lam tablugh nisaban, ba da su. Wa sawa'un balagatil fa'idatu nisaban am la, fa innahu yastaqbilu bil jami'i hawlan. Duka da wancan da wannan ina shekara da su min yaumi husulil fa'ida. Nan yanzu zakkar kuɗinsa shekaran fa'idan za a duba. Yadullu ala hadha, ina nuna mana kan wannan, ma qalahu Maliku rahimahullah. Man afada mashiyatan, duk mutumin da iri ɓaci dabbobi, min ibilin, raƙuma ne, au baƙarin, au ganamin, fala sadaqata alaihi, ba zai cire zakka ba, fiha hatta yahula alaiha alhaulu min yawmi afadaha, daga ran da ya mallake su. Illa an yakuna lahu qablaha nisaba mashiyatin, sai dai in yana da nisabin dabbobi kafin a bashi kyautar nan. In dabbobinsa sun kai zakka, aka bashi kyautan wayannan dabbobi, ya haɗa cire musu gaba ɗaya. Shekaran na hannunsa za a yi la'akari da shi. Wa qala fi mawdi'in akhar fi rajuli, mutum ne idza kana lahu ganamun, in yana da awakai, tumakai, la tajibu fiha sadaqa, wanda sadaka bata wajaba ba a cikin su, fashtara ilaiha ganaman, sai ya sayo dabbobi kasira tajibu fi duniha as-sadaqa, aw warithaha, ko ya gado su, annahu la tajibu alaihi, la tajibu alaihi fil ganami kulliha, zakka bata wajaba ba akan a cikin dabbobin dukkan su sadaqatan. Kana da dabbobi ba su kai zakka ba, sai ka sayo ko aka baka kyauta da yawa sun ma wuce zakka, to in ka zo ka haɗa su ba za ka cire zakka ba sai wannan fa'idan ta shekara. Irin wannan duk ga ta kaman ba a so, amma sai ka ga Allah ya zazzaga mata albarka. Hatta ya hula alaiha alhaulu min yawmi afadaha bishtira'in, da saye ne ya same ta. Shine Abdulsalam ya kasa gane. Ana iya sayowa, ya kamata dai a yi masa aikace, bari za a fitar da masarar fuloti a sayo shanu don ya ga yadda ake, ko awakai ne kila aka sai awakai za ta fi kai zakka. Afada bishtira'in aw mirasin, sai kaji in an yi mirasu sai wani ya mutu. Wadhalika anna Kullama kana inda rajuli, duk abin da ya kasance a wurin mutum min mashiyatin la tajibu fiha sadaqatu min ibilin aw baqarin aw ganami, ba su kai zakka ba, falaysa yu'addu dhalika nisabu mali hatta yakuna fi kulli sinfin, sai ya zama a kowane ɓangare minha ma tajibu fihi sadaqa. Wa an Yahya ibn Sa'id wa Rabi'ata radiyallahu anhuma annahuma qala laysa fil ibilil muqtarafati, babu a cikin raƙuma, laisa sadaqatu, babu zakka fil ibilil muqtarafati, cikin raƙuman da aka mallaka ba su kai zakka ba, ila an tudafa ila ibilin fiha sadaqa, sai an dangana su zuwa ga raƙuman da suka kai zakka. Alaikum salam.
Wannan bayan wannan magana da aka yi, to mutumin da yake da raƙuma ko dabbobi, a yi da fitar da zakar kuma fa'idar ta same shi.
Shi kenan sai shekara ta zagayo. Kuma ko a ce wannan fa'ida ta zama mai zaman kanta, to shine wanda za a yi ta nan gaba, ya bata babi musamman. To yanzu wannan nisabul ibil mun fara ma ba kai wa ƙarshe zai yi ba ko? A tsaya nan kuwa ƙara. Kai mai fa littafi ne kaɗai zai yi magana. Banda marar littafi, mai ina ruwanka kana da littafi ne? Bai da littafi ba ruwan shi da karatu mu. Mun ga dama mu ita ta yi, mu ita ta yi mu kwana muna in ya gaji tafi. Amma in masu littafi suka ce a tsaya, to a tsaya. Haka banda mai bacci, mai bacci ba ko ya ce a tsaya, na ruwanka. Ba bacci kake ba kai. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله.